وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه, وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم, ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 15 da watan Almuharram, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 48, wanda ya dace da 30 daidai da wata na shida miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam in sahhat tarih, shekara 2026 miladiyya. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Talata daga sallar magariba zuwa sallar isha a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka, masallacin Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a babban birnin jihar Tawa a wannan ƙasa tamu ta Nijar, wanda wannan shine darasi na 164 a jerin darussan tafsirin Alƙur'anin mako, kuma shi yake zamantowa darasi na 63 a cikin sura ta uku, Suratu Ali Imran, wanda a satin da ya gabata mun ƙara maimaita karatu a cikin aya ta 186, wanda mun fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Wanda insha Allah yau za mu kammala ayar, wala Allah in lokaci ya bamu, idan kuma damar bata bayar ba, mu tsaya a wata gaba daga cikin gabobin aya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Ubangiji ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a duniya da alƙiyama. Aramu Allah yake cewa la tublawunna fi amwalikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa latublawunna fi amwalikum, wallahi za a jarrabe ku cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma rawukanku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, kun dinga ji daga waɗanda aka baiwa littafi gabaninku, Yahudawa da Nasaru, wa min alladhina ashraku, da ma mushrikai mutanen Makka Qurayshawa. Allah ce azan kathira, abinda zai cutar da ku ya bata muku dare, Allah ce ba ɗan kaɗan ba ma da yawa. Sai Allah ce wa in tasbiru, idan kuka jure kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka tsoraci Allah, fa inna zalika min azmin umur, wannan na daga cikin mafi girman al'amari da ya kamata a maida ma hankali. Ubai subhanahu wa ta'ala bayan ya yi mana bayanin cewa za a jarrabe mu da nau'i na jarrabobi kala-kala, da kuma za mu ji abin da ba zai muna daɗi ba, to sai Allah ce wa in tasbiru, wanda shine sabon karatunmu na yau insha Allah. Allah ce wa in tasbiru. Kalmar wa in tasbiru jumla ce shartiyya, in ji maluman nahawu. Idan kuka yi haƙuri, wa tasbiru, kuma kuka wa tattaku, kuka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, To fa inna zalika min azmi al-umur. Wannan kuma jawabu shartin ne na wa in tasbiru. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake nihi, in ji malamai, wanda al-Imam Sa'idi alaihi rahmatullahi ta'ala da sauran malamai irin su al-Imam Ibn Kathir suka ce, da Allah ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, ai ala ma nalakum fi amwalikum wa anfusikum, bisa abin da ya same ku a dukiyoyinku da kuma rayukanku na jarrabobi na yau da gobe da Allah ya muku da kuma cutarwar azzalimai, kana wa tattaku, kuka tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, fi zalika sabr, a wajen wannan haƙurin. Shi kansa haƙuri akwai buƙatar a ji tsoron Allah a cikinsa. To Allah ce fa inna zalika min azmil umur, wannan na daga cikin mafi girman al'amari da ake samun kusancin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma na daga cikin al'amarin da ya kamata a yi tsirgangantu a kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Da Allah ya ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, malai suka ce to me ake cewa haƙuri? Menene haƙuri? Wanda so da dama a rayuwa zaka ji a ce maka wane sai dai kai haƙuri. In kai aure a ce kai haƙuri, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka matsayi a ce kai haƙuri, idan Allah ya jarrabe ka ta jarrabawa a ce kai haƙuri, in aka maka rasuwa a ce kai haƙuri. To me ake nihi da haƙuri, jama'a? Suka ce as-sabru huwa habsun nafsi anil jaz'i. Haƙuri shine kame rayuwa daga rishin daurewa da kuma ɗaukar mataki cikin hushi da kuma kare halshe akan kai ƙara da kau da kai da kuma kame jiki akan sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Haƙuri shine mutum ya kame rayuwarsa bisa rashin daurewa da jurewa da kuma abin da zai rayo ɓacin rai, kana kuma ya kame abin nan halshensa akan yawan surutu, akan maganganu da ma burutsu cikin abin da aka jarrabe sa, da kuma abin da ya shafi kame rayuwa daga barin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Bisa wannan al'imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullah da wasu daga cikin malamai da suka gabace su suka ce haƙuri yana da nau'i guda uku. Haƙurin nan da Allah ya ambata a ƙur'ani yana da nau'i guda uku. Nau'in farko shine sabrun ala ta'atillahi. Dole kai haƙuri wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala. Dole kai haƙuri wajen bin Allah. Ashe ita kanta ibada akwai buƙatar kai haƙuri. Sallah da Allah ya wajabta maka sai ka yi haƙuri. Azumi da Allah ya ce ka yi sai ka yi haƙuri. Zakka da Allah ya ce ka bayar sai ka yi haƙuri. Aikin haji da Allah ya ce ka je sai ka yi haƙuri. Kalmar farko ta tauhidi, tabbatar da ita, in baka da haƙuri ba za ka iya yi ba. Yin haƙuri abin Allah subhanahu wa ta'ala nau'i ne daga cikin nau'in haƙuri da Allah ya yi umarni a kai. Kana kuma jagoranci, mas'uliyat da Allah ya jagorantar, Allah ya ce sai sa ka kai ne chef de famille, sai ka yi haƙuri. A sanya ka kai ne babba a gidanku, sai ka yi haƙuri. Jagora a makaranta, sai ka yi haƙuri. Jagora a ƙasa, sai ka yi haƙuri. A duk inda za a ɗora ka a ce kai ne wakilin al'umma, akwai buƙatar wannan abun sai ka yi haƙuri. Kuma kowane aiki ne in ka haƙura ciki ibada kake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kana kuma haƙuri a wajen sauke yauni da amana da Allah ya baka. Yin haƙuri wajen sauke yauni da amana, wajen amanat, a baka ajiyar kuɗi, babu wanda ya gani sai Allah, kuma wannan mutumin da ya baka ajiya ya mutu, ka ɗauko dukiyar ka mayar masa, ka ci bashin mutum ka fi ƙarfinsa kuma ka mayar masa, da makamantan amanoni da aka bai wa mutum. To me da wannan abun na amana yana cikin haƙuri akan bin Allah subhanahu wa ta'ala. Haƙuri na biyu shine sabrun anil ma'siya. Sabrun anil ma'siya, yin haƙuri game da kamewa akan sabon Allah. Me ake yin da shi? Shine mutum ya hana rayuwarsa afkawa cikin abin da Allah ya haranta, abin da Allah ya ce kad a yi, manzon Allah ya ce kad a yi, sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya jure ya hana kansa, yana son wannan abun, rayuwa tana nuna masa shawar wannan abun, amma ya hana kansa game da wannan abun. To shi ma haƙuri ne akan barin sabon Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma a'a, Mutum na mu'amala da wani abu na saɓon Allah, sai ya ji wa'azi an ce wannan abun babu kyawu, ga sakamakon mai aikata wannan abun, ya kame kansa game da yin wannan abun, to ya yi haƙuri akan barin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Ko mutum ne ya tara dukiya, ko yana mu'amala da dukiya ta riba, ko ya tara dukiya ta caca da makamantan wannan dukiya ta giya, sai ya ji wa'azi, sai shari'a ta shiga zuciyarsa, sai ya tarwatsa duk wannan abun baki ɗaya. Haƙuri ne akan barin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Haƙuri na uku shine sabrun ala aqdarillahi almu'lima, haƙuri bisa jarrabawar Allah mai raɗaɗi. Allah yana jarrabar ɗan annabi Adam da jarrabobi kala-kala, kuma jarrabawar Allah, in Allah zai jarrabe ka, malam, ɗan annabi Adam yayi jarrabawa, aka ciza bik, aka ciza yatsa, aka shiga tunani da damuwa. Ya kake tunani Ubangiji da wanda shine mahalicin sammai guda bakwai ce zai jarrabe ka? Min babi aula abin ya fi zafi ƙwarai da gaske. To haƙuri akan jarrabawar Allah al-mu'lima masu zafin gaske, mutum ya ɗauki jarrabawa ta jiki, ta rashin lafiya, ko ta dukiya, ko ta iyali, ko da ta hanyar mutum ya karɓa, ya yarda da wannan jarrabawar, kuma yawa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Shi ya sanya Alƙur'ani mai girma, idan kana bibiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ishara wurare da dama akan a zamanto masu haƙuri, mu zamanto masu yin haƙuri. Yana cikin sifa ta mutanen kirki a same su da haƙuri. Malamai suka ce kalmar a yi haƙuri, kalmar haƙuri, Allah ya maimaita ta a ƙur'ani so 90, so 80 da goma. A wurare 80 da goma Allah ya ambaci a yi haƙuri a ƙur'ani. To kuma in har Allah zai ambaci haƙuri har a wurare 80 da goma, to ka san ashe al'amarin mai girma ne. Na daga ciki romo da amfanin haƙuri shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawali da alwashi cewa duk wanda ya haƙuri to ladarsa ta musamman ce a wajen Allah. Idan ka zamanto mai haƙuri a wajen bin Allah, haƙuri akan barin sabon Allah, da kuma haƙuri akan jarabawa mai cuta mai zafi, to ladarka a wajen Allah mai girma ce. Allah yana cewa a suratu Zumar, daidai aya ta 10, Allah ce inna ma yuwaffas sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Sani dai Allah subhanahu wa ta'ala yana cika wa masu haƙuri ladarsu. Ashe ladar haƙuri ba ƙarama ba ce. Allah ce bi ghairi hisabin, ba tare da an auna ba. Shi mutum idan ya zamanto mai haƙuri, in aka je gaban Allah ya ranar tashin ƙiyama, to Allah yana ba shi lada ne wanda babu wanda zai zo da irin wannan ladar. Ita ladar ba a auna ta. Allah ce bi ghairi hisabin, ba tare da aunawa ba, haka za a ba shi wannan ladar. Haƙuri yana jayo mutum ya samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mutum mai haƙuri to za ka same sa a cikin al'amuransa na yau da gobe, Allah na ba sa agaji. Wannan ƙur'ani ya tabbatar da wannan. Alamfali Allah yake cewa wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Allah ce wasbiru, ku yi haƙuri, ku jure wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala. Aikin ibada sai an yi wa akwai wahala. Zuwa islamiyya, makaranta, ka je kai karatu akwai wahala. Ciyar da iyali shi karan kansa akwai wahala. Kai duk wani abu fa da Allah ya ce a yi, malam, wannan abun zaka je na da yaunin gaske. To Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri, ma'ana haƙuri a wajen bin Allah, haƙuri akan barin abin da Allah ya haranta maka, sannan kuma haƙuri akan jarabawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. To idan kuka yi haƙuri, sai ce inna Allah ma'as sabirina. Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da masu haƙuri, ai bi nasrihi wa ta'yinihi wa ta'yidihi. Allah yana tare da su ta hanyar taimaka musu da ba su gudunmuwa. Idan mutum ya zamanto mai haƙuri, to Allah na taimaka masa cikin duk abin da zai shiga. To za ga Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya masa alkhairi da albarka cikin wannan abun. Kana kuma haƙuri na daga cikin abun da ake samun shiga aljanna da shi. Haƙuri na daga cikin abun da ake samun aljanna da shi, kuma ana samun rahmar Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Allah yana faɗa a Baƙara: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Sai kuma ya ce
أولئك عليهم صلوات من ربهم وأولئك على هدى أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wa bashiri sabirina, ya annabin Allah annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wa sallam, kai bushara wa masu haƙuri, kai albishir ga masu haƙuri. In har Allah zai ce ayi albishir, to ka san albishirin Allah mai faranta rayuwa ne. Allah ce wa bashiri sabirina, kawa masu haƙuri bushara albishiri. Su waye wa'annan? Sai ce alladhina idza asabatuhum musibatun, su ne wa'annan duk lokacin da wata musiba ta same su, jarrabawa ta yau da gobe, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ce su na Allah ne, mu na Allah ne, kuma ga Allah za mu koma. Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Masu wannan ɗabi'ar da hali, Allah ce suna da wani irin salati daga ubangijinsu. Ma'ana salatin Allah wa bayin Allah shine Allah ya dibi wani laifinka mai girma Allah ya gafarta maka. Sai ce kuma wa rahma, da kuma tausayawa, Allah yana tausayi yana jinƙan masu haƙuri. Sai ce kuma wa ula'ika humul muhtaduna. In kana neman shiryayyu a duniya, to Allah ya ce wa'annan su ne shiryayyu, Allah ya sanya mu a ciki. Jama'a, al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi, ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ma u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa' min as-sabr. Annabin Allah ya ce Allah bai taɓa baiwa ɗan annabi Adam kyauta ba, kyauta mafi zamantowa alkhairi gare sa da kuma yalwa. Allah bai taɓa ba mutum wata kyauta mai girma, kyauta da take alkhairi ne gare sa, kamar Allah ya arzita ka da haƙuri. Allah bai taɓa bai wa ɗan annabi Adam kyauta mafi girma wanda ba kowa ba Allah yake baiwa ita, shine kamar Allah ya baka haƙuri. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da yake ambato, da ya ambaci a al'amurra masu girma, sai ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu wanda yake samu fa ita waccan aljannar sai wanda yayi haƙuri. Wa ma yulqaha kuma illa zu hazzin azim. Ashe daga cikin abin da ke sa a samu dacewa da aljanna jama'a akwai haƙuri. Daga duk mai son ya shiga aljanna to ya siffantu da sifa ta haƙuri. Allah ka taimake mu da shi. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, yake cewa wajadna khaira ishana bis sabri, ko wajadna khaira aishina bis sabri. Yace mun samu mafi jin daɗin rayuwarmu ta hanyar haƙuri. Idan kana son ka ji daɗin rayuwa a ɓangaren karatu, a ɓangaren siyasa, a ɓangaren kasuwanci, a duk wani ɓangare na rayuwa, malam ka zamanto mai haƙuri. Ba a taɓa kai matsayin da aka kai ba a rayuwa face tushen al'amarin shine haƙuri. Duk wanda ke cin ya so yake son ya ci nasara a rayuwa, to ya zan tilas da wajibi gare sa ya siffantu da sifa ta haƙuri. In ka siffantu da siffa ta haƙuri, al'amari da kake ganin al'amari mai wuya ma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka da shi. Al-Imam al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullahi ta'ala, ɗaya daga cikin tabi'ai, yake cewa as-sabru kanzun min kunuzil khair. Shi haƙuri taska ce daga cikin taskokin alkhairi. Haƙuri na daga cikin taska daga cikin taskokin alkhairi. Sai ce la yu'tihi Allahu illa li'abdin karimin indahu. Allah baya baiwa mutum haƙuri sai in ya zamanto jayyi a wajensa. Aishe idan ka ga mutum da haƙuri, aka ce wane ya siffantu da sifa ta haƙuri, ka wane masha Allah akwai haƙuri, to wannan mutum a wajen Allah mutum ne mai kima da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a taɓa samun matsayi na haƙuri ba da juriya To sai in ka zamanto mutum na musamman a wajen Allah. A duk lokacin da Allah ya zaɓe ka cikin al'amari, to sai Allah ya jarrabe ka. Kamar da zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa mafi jarrabawar Allah, Allah ya fi jarrabar annabawansa ne. Mafi tsananin musiba ta jarrabawa akan annabawa ne, sannan wasu ke biyo musu, sannan wasu ke biye musu. Ashe ana jarraba mutum ne gwargwadon imaninsa. Iya imaninka ga Allah subhanahu wa ta'ala, iya watan jarabawarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wannan haƙuri jama'a, malamai sun hakaito tarihi na magabata daban-daban, wanda darasi ne mai ɗimbin yawa a gunmu da ya kamata mu ɗoka, wanda shi al'amari fa ba a yin sa a faɗo a banza. In har za ka yi haƙuri, to wallahi za ka ci nasara a duniya. Idan kaga kuma ana taɓe shi cikin al'amari, mutum ya yi katse, to rashin haƙuri ne. Malam Bahaushe ke cewa mai haƙuri mawadaci, wata ran sai ya dafa dutse ma ya sha romansa. Saboda kaga ka dibi yadda in ana son ka abin nan a lurar da kai muhimmancin haƙuri, ka siffanta da shi. To bal ma yanzu rayuwa ta duniya yana cikin darurat wanda dole ne ma kai haƙuri. Wasu al'amuran bai da ka iya yi, gwara ma ka yi haƙuri don Allah ka samu ladarsa. To malamai sun ambata malam magabata da dama tun daga kan annabawan Allah da ya kamata mu ɗauki darasi a rayuwarsu a ɓangaren cewa in aka yi haƙuri ana cin nasara. Misalin farko, malam kadibi ɗaya daga cikin annabawan Allah, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Annabi Nuhu malam shekara 99, 950 yana wa'azi, shekara 1000 ba shekara 50. Annabi Nuhu ya yi shekara 1000 ba 50 yana wa'azi, wanda ya kira mutane da dare, ya kira su da rana, ya yi musu gida-gida, ya tara su, ya yi wa'azi. Amma ƙarshe abin da suka biye masa da shi shine mi? Shine izgilantarwa. Suka masa izgili, suka kau da kai, kau da kai mai girman gaske, wanda ƙarshen al'amarin shi Annabi Nuhu sai ya siffantu da sifa ta haƙuri, kuma ya yi dogon haƙuri. Malam, ka yi shekara 950 kana mutane wa'azi, to kaga za ka katse. Amma wannan bai sanya ya janye ba, ya katse. Da ya haƙuri, ya jure, ya mai da al'amari ga Allah, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo masa mafita. Sai Allah ya ci masa ya ƙera jirgin ruwa, kana kuma duk mai imani ya ɗauke sa ya sanya cikin wannan jirgin, al'amarin Allah zai zo. Shine Allah ya turo ruwa sama, ruwa ƙasa, Allah ya halakar da mutanensa baki ɗaya. Wa'incan su ne suka tsirata. Dalilin mi? Dalilin haƙuri. Ashe duk lokacin da ya kai haƙuri cikin jarrabawa ta rayuwa, malam, ka ci nasara a duniya. Allah ya datar da mu. Misali na biyu, misalin matar Fir'auna, Asiyatu bintu Muzahim. Asiya tana cikin matan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya yaba. Tana cikin matan da Allah ya yaba, wanda har Allah ya kata misalin ta a cikin Alƙur'ani. Allah ya kawo misalin Asiya a cikin Alƙur'ani, wanda Fir'auna ya azabtar da ita, an bijar da ta cikin rana. Har ma wasu malamai na tarihi a cikin kutubut tafasir suna ambata cewa daga cikin nau'in azabin da aka wa Asiya, watan ana ɗaure ta da rana, a ɗauko ƙaton falalan dutse a ɗora a kanta, dan dai ta kafurcewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yi haƙuri, ta jure, ta mai da al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba ta kalli duniya ba da abin da ke cikinta. Ƙarshe dai abin da take roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shine: Allah ka gina min gida a cikin aljanna. Kuma Allah ya ce an gina mata gida cikin aljanna. Ashe in kai haƙuri, malam, in kai haƙuri, wanda al-Imamu Ibn Kathir ke cewa lokacin da ake azabtar da ita ana son ta bar Allah subhanahu wa ta'ala, to sai Allah ya kware mata idanunta, sai ta gano gidanta a cikin aljanna, sai ta yi haƙuri, ai ta yi dariya, sannan kuma aka karɓi rayuwarta cikin wannan halin. Ashe kaga haƙuri na sa mutum ya samu dacewa da mi? Da gidan aljanna. Allah ya datar da mu. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullahi ta'ala, Imamu ahli sunnati wal jama'a, Imamu ahli sunnati wal jama'a, ɗaya daga cikin malamai ashabul mazahib, wanda wata gwagwarmaya da ya yi a wannan zamaninsa, a zamaninsa shine malaman zamanin sun juya masa baya akan ƙadiyyar Alƙur'ani mai girma, wanda su wa'annan Mu'tazila da Asha'ira da sauransu suna ganin cewa Alƙur'ani khalqun min khalqillahi, Halitta ce daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda Allah ya halicci mutum, haka Allah ya kaga halitta Alqur'ani. Imamu Ahmad ya kafe kai, ya ce wallahi ba haka bane. Alqur'ani magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba halitta ba ce cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Halittar Allah daban, maganar Allah daban. Shi Alqur'ani sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba halittarsa ba ce. Aka ta gwagwarmaya da al'imamu Ahmad bin Hanbal. Ƙarshe dai malam aka kama sa, aka yi sa gidan kurkuku, aka bulale sa har yana suma. Sai da aka yi zamanin sarki uku, zamanin sarki uku, wannan ya zo ya shuɗe, wannan ya zo ya shuɗe, wannan ya zo ya shuɗe. Duka wa'annan sarakunan in suka zo za a ɗauko ƙadira a tattauna, a kira sa, miyar ra'ayinka akan Alƙur'ani? Ya ce kalamun lahi. A kama sa, a bulale sa, a bashi kashi cikin al'umma, kuma a kai sa gidan kwaso a ajiye sa. Amma wannan abun bai ƙara masa komai ba, sai ya haƙuri. Ƙarshen al'amari wannan aƙidar tasa ita ce Allah ya tsare ta saboda haƙurinsa har ta zo gare mu. Muna kuma faɗa, muna nanatawa akan cewa Alƙur'ani ba halitta ba ce ta Allah, magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sai aka kira sa da Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Yanzu duk duniya ta ilimi da ka ji an ce Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, malam Imamu Ahmad bin Hanbali ne, saboda jurewarsa da haƙurinsa a cikin abin da ya shahi karantarwa da kuma watan jarabawa da yi Allah ya jarabe shi da ita. Akwai Shekul Islam Ibn Taymiyya alaihi rahmatullahi ta'ala. Kai da kanka da ka ji an ce Shekul Islam, ka san malam tafiya ta kai tafiya. Malami ne, bijimin malami, wanda har al'imamu Zahabi yana cewa a duniya Allah bai taɓa halittar malami ba daga zamanin Ibn Taymiyya, ba a taɓa malami ba da ya amshi sunansa na malami kamar al'imamu Ibn Taymiyya. Yace shi kai ne ya san a zamaninsa ba a taɓa malami kamar sa ba. Wanda Abdul Halim mahaifinsa malami ne, babansa shi malami ne. Ibn Taymiyya yana rasuwa bai wuce shekara 10 ba, shi ne malamin da yake wa al'ummar garin tafsiri. Aka ce to kuma shi kenan giwa ta faɗo, yanzu babu malamin da zai mana karatu. Ibn Taymiyya ce shi zai gabatar da darasi. Ce yaro, manyan malamai ma ga sunan da suke kewaye da babanka ba su ma yi ba sai kai. Ya ce a gwada. Marece na yi aran ma aka zo aka zauna, Ibn Taymiyya ya fara bayani, sai aka gano ashe ya ma fi uban karatu, ya fi uban karatu. An kai Ibn Taymiyya gidan kwaso sun fi a kilga, sun har ƙarshe a gidan kwaso ya rasu, a gidan kwaso ya rasu. An kai sa cikin abin nan a gidan kwaso daban-daban, wanda an sanya su tare da 'yan kwaso. Tsabar karatun al'imamu Ibn Taymiyya a gidan kwason ma fa malam da aka je da'awa ake yi, wallahi karantarwa yake yi, yana cikin gidan kwaso karatu yake yi. Sai da kai an ware Ibn Taymiyya shi kadai, aka raba shi da mutane, saboda yadda ake ganin mutane suna taruwa wajensa suna karatu, aka mai da shi shi kadaya. Ƙarshe in aka zo cin abinci, Ibn Taymiyya saboda tsabar karatun da Allah ya basa, sai ya tsara littafi a kansa, ya rubuta littafi a kai, ya sawwara sa. Sai kun zo yana za a fidda ka ko, sai ya ce to yaushe za ka fita? Sai ka ce rana kaza. Sai maka imla'in littafi, riƙe, in ka je ka gaya ma duniya ni ne na faɗa wannan karatun. Littafi ne kuma mai zaman kansa. To amma wata rana yana cikin gidan kwaso yake cewa, ya ce ma ya suna wa ada'i bi, ya ce ba fa abin da makiyana za su iya yi da ni, ba fa abin da makiyana za su iya yi da ni. Ya ce ana jannati wa bustani fi sadari, aljannata da gonata tana cikin ƙirjina. In habasi inna habsi khalwatun, ya ce da aka kama ni aka ɗaure ni gidan kwaso, ya ce ni dama aka bani ta yi nazari, dama aka bani ta in yi karatu. Ya ce wa qatli shahada, in an kashe ni kuma na yi shahada. Wa ikhraji min baladi kuma siyaha, a fidda ni a kore da gari. Ya ce yawon buɗe da nuna zanje. Sai malaka cewa mata fi qal'ati Dimashqi masjunan, a ƙarshe dai a gidan kwasa ya rasu yana karanta Alqur'ani mai girma. Yanzu ka diba wannan kadai, wannan alfarmar da Allah ya masa a duk duniya, hatta in bid'a sun yarda da an ce Sheikhul Islam sun gane Ibn Taymiyyah ake faɗa, ba ma Allah suna ba. Da an ce Sheikhul, kadibi Majmu'ul Fatawa nasa, tambayoyin da aka masa, malama tambaya za a yi masa sai ya rubuta littafi sukutun da guda ya tura mutane, tambaya guda sai ya rubuta littafi. Allah ya dace da mu. Ɗaya daga cikin magabata, Urwatu bin Zubair, Urwatu bin Zubair an yanke masa kafa, an yanke masa kafa saboda rashin lafiya da yayi. Yana cikin sujuda a wannan daren kuma ɗansa Allah masa rasuwa. Ɗansa ya faɗo saman dabba ya rasu, gashi kuma an abin nan an yanke masa kafa, amma ga Urwa yana faɗin wasu kalmomi masu cike da tauhidi da haƙuri, yana cewa Allahumma lakal hamdu, ya Allah kai nake ma godiya, ka cancanta na gode maka. Yace kana li banuna arba'atun fa akhasta wahidan min wahidan. Yace Allah ka arzuta da diya guda huɗu, sai ka karɓe daga cikin su, wa abqaita thalathatan, ka bar min guda uku. Yace wa kana li atrafun arba'atun, Allah ka yi min gaffa guda huɗu, hannaye guda biyu, kafafu guda biyu, huɗu kenan ko? Fa akhasta wahidan, ka bar ɗauki guda uku, ka ɗauki guda ɗaya, wa abqaita thalathan, Allah ka bar min ɗaya. Falakal hamdu ala ma akhasta, Allah ina maka godiya bisa abin da ka karɓa daga wajena, Allah na gode. Walaka shukuru ala ma abqaita, Allah ina godiya akan abin da ka bar min na gaɓoɓina da kuma iyalina. An cire masa kafafa, ga ɗansa ya mutu a wannan daren, amma ga shi na faɗar Allah, Allah lakal hamdu, ka cancanta a yaba ka, Allah ina yaba ka bisa abin da ka karɓa, sannan kuma ina mai godiya bisa abin da ka bar min. Abdullahi bin Mu'tamir, Abdullahi bin Mu'tamir Abu Qilada Aljarmi, daga cikin tabi'ai, wanda mutum ne shi cikin jarabawar da Allah ya masa ko arama na farko makaho ne, bai da hannaye duka guda biyu, kuma bai da kafafu duka guda biyu. Gashi makaho, gashi babu hannaye guda biyu, babu kafafu guda biyu, kuma duk ɗiyan da Allah ya ba sa Allah ya amshe, sai Allah ya masa ɗa guda kaɗaya wanda shi ne yake masa hidima. Wani mutum sai ya zo zai wuce, sai ya ga bukkar da yake ciki, sai ya ji mutum yana yaba Allah subhanahu wa ta'ala, yana yaba Allah subhanahu wa ta'ala da kalmomi na tauhidi. Sai yake tambayar sa, wane baka gani, baka da hannaye, me yasa kake ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya? Sai yake cewa alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran mimman khalaqa. Ina wa Allah godiya bisa bani lafiya da Allah yayi. Allah ya yi min ni'ima akan mafi ja akan da yawa daga cikin wanda Allah ya jarraba. Sai ce to kai baka da hannaye guda biyu, baka da kafafuwa, kuma baka gani, to wace ni'ima ce da Allah ya maka a duniya? Yace Allah ya bar min halshe ina ambatansa da shi. Ce ina wa Allah godiya bisa wannan ni'imar. Sai ce masa wane, akwai ɗana da yake kula da ni, ina son ka je ka nemo shi, shine yake min duk abin da ya kamata, yanzu ni kaɗai ne nan ba kowa. Ya ce ka nemo min wannan yaron. Bawan Allah nan yana tafiya sai ya ga wancan ɗan nasa kura ta cinye sa. Sai ya dawo yake bashi labarin abin da ya faru, cewa fa wannan kurar ta cinye wannan yaron. Lokacin da ke faɗar wannan kalmar ke cewa alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran mimman khalaqa, ina wa Allah godiya. Kaga haƙuri ne yayi. Ƙarshe malam wannan bawan Allah sai gashi cikin aljanna an nuno sa dalilin haƙurinsa. Akwai wata mata da ake cewa Khansa, duk mai karanta adab ya san Khansa, Tudamir bintu Amr, mawaƙiya ce, mawaƙiya ce. Ɗanta aikananta ya taɓa rasuwa, ta rubuta wasu abiyati, ƙazan bil aini an bil aini uwaru matsalau qasidatiha. To bayan ta musulunta, ɗiyanta guda huɗu, ɗiya guda huɗu mazaje zarata suka je wajen yaƙi ma'arkal qadisiyya. Gaba ɗaya a can aka kashe mata yaran gaba ɗaya duka guda huɗu, duka suka yi shahada. Malam da aka zo aka bata labarin ɗiyanta sun yi shahada, sun mutu a wajen yaƙi, ta ce alhamdulillahi alladhi sharrafani bi qatlihim wa arju min rabbi an yajma'ani bihim fi mustaqarri rahmatihi. Lokacin take jahiliya da aka shikanta fitowa ta tana waƙa qadan bil aini an bil aini uwaru, Amma yanzu gashi an kashe yaranta guda huɗu. Ta ce alhamdulillahi alladhi sharrafani bi qatlihim. Yabo da godiya su tabbata wa Allah da Allah ya min goma ta arzikin aka kashe ‘'ya'yana a wajen yaƙi, wajen taimakawa addinin Allah. Ta ce wa arju min Allah, ina roƙo daga wajen Allah, an yajma'ani bihim fi mustaqarri rahmatihi, Allah ya haɗa da su cikin watan rahama samana a aljanna. Ce ina roƙon Allah subhanahu wataala ya arzita ni da albarkar haɗuwa da su a cikin aljanna. Akwai wata mata, matar Abu Talha ne da muka sani, sahabin Annabi Muhammad, ana ce mata Ummu Sulaimin bintu Milhan. Ɗanta yana jiya, babu bai da lafiya, uban ya fita kasuwa. Kafin ya dawo Allah ya wa yaron rasuwa. Wannan matar da mijin ya zo sai ta shirya masa wani al'amari, ta tsara masa kanta, ta tsara masa abinci lafiyayye. Bayan duk yayi abin da ya kamata bata ba su labarin faɗansa ya rasu. Sai take cewa da shi, ara'aita law anna qauman a'aru 'ariyatahum ahla baitin fa talabu 'ariyatahum alahum an yamna'uhum? Tace ranka ya daɗe, ya kake ganin a ce mutum mutane, wasu mutane su baka aro, kuma sai suka zo neman abin da suka baka aron, shin za ka hana musu abin da suka baka aron? Mutum ya baka aro sai kuma ya zo karɓan kayansa da ya baka aro, za ka ba sa ko ba za ka ba sa ba? Ya ce ba shakka ba zan hana su ba. Take ce masu to abin da ke faruwa, ɗanka da Allah ya baka Allah ya karɓe shi. Duka wannan ana karanta da mu fa ne mu yi haƙuri, sakamakon haƙuri to shi ne cin nasara a rayuwa. Mun karanta tarihin annabin Allah, Annabi Ayyub. Akwai wani tabi'i da ake cewa Shuraih Alqadi, wanda Malam Jabir kusan shekara 15 bawan Allah nan yayi, ijiyarsa guda ta samu matsala, bai gani da ido guda shekara 15, sama da shekara 10 suka ce shekara 15 baya gani, ido guda bai gani, guda ce take gani. A kwana a tashi sai aka gano ashe fa wane ido guda yake gina shi baya gani da guda. Sai mutane suka zo suna masa magana, to ya ake baka yi bayani ba, me yasa baka faɗa wa mutane ba? Sai ce wallahi ina jin kumyar na kai ƙarar Allah a wajen bayin Allah ne, ina jin kumyar na kai ƙarar Allah, Allah ne ya amshe min wannan abun, in na zo na faɗa muku kamar na kawo ƙarar Allah ne. Sai haƙuri bisa wannan abun. Sai ce kuma ina wa Allah godiya da Allah ya bar min ido guda da nake gani da shi. Imran bin Hussein radiyallahu anhu sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, shekara 3 yayi bai iya tashi da kansa sai an tada sa. Shekara 3 baya iya tashi, sai an kwantar da shi, sai an tayar da shi, ba abun da yake iya yi. Wata rana an zo ganin shi yake cewa inna ahabbahu ilayya ahabbuhu ila Allah. Abin da kuke ta roƙa min na lafiya fa Allah ya fi ku so min shi fa, kuma ya bar ni a cikin wannan hali. Abin da kuke roƙa min Allah ya bani lafiya kenan ko? To Allah ya fi ku so na da lafiyar, kuma Allah ya bar ni a wannan halin da haka ni har hankali na kwance ki ban da damuwa wallahi. Akwai wani shi ma tabi'i ana ce masa Aswad bin Yazid an-Nakhai, Al-Aswad bin Yazid an-Nakhai, shi ma a kwana a tashi aka ce wata ran ya makance. Ka sana ga cikin jarraba mai yaunin gaske shine jarrabawa ta rashin gani, ta rashin gani. Mutum na gani kuma Allah ya jarrabe su da rashin gani. To sai al'umma ta zo ganin sa, mutumin kirki ne. Sai ke cewa da su, wallahi ma yasu'uni dhahabuhuma illa li shay'in wahidin. Yace na rantse da Allah babu abin da yake bata min da rai wai dan dai Allah ya amshe min gani bana gani, sai dai abu guda ina tuna da shi.
Yace annani kuntu uhibbu an anzura ila al-mushafi, duk da haddata, duk da na haddace Qur'ani, yace wallahi ina jin daɗi na buɗe na Qur'ani ina karantawa. In na tuna yanzu ban da damar buɗe Qur'anin na karanta, sai dai in karanta a kai, sai da ji wani abu a raina. Ce duk ba don wannan ba, to babu abin da ke ɓata min dare a duniya. Yace abu na biyu kuma shine wa anzura ila wujuhi ikhwani as-salihin, kuma ina son na ga ƴan uwana mutanen kirki. Malam, kallon mutanen kirki akwai daɗi wallahi. Ba ma zama da shi ba, kallon mutanen kirki, kallon sa wallahi akwai daɗi. Saboda mutumin kirki ne zaka kalla ya tuna ka Allah subhanahu wataala. Kana kallon sa sai ka tuno da Allah subhanahu wataala, ka tuna da wani hadisi na Annabi Muhammad. Akwai bayin Allah cikin al'umma wanda in ka kalle su kawai Qur'ani kake gani yana rayuwa a duniya. Akwai wanda kana kallon sai ka tuna da sahabban Annabi Muhammad. Sifa ce tasu har ta kai cikin wannan fa al'ummar jama'a da muke rayuwa. Wallahi akwai mutane da ai musu shaida, kana kallon su ga an ce sahabiyun ta'akhkhara zamanuhu, wannan fa sahabi ne ya zo a raitar, ya zo ne a baya saboda tsantseninsa da gudun duniya. To kaga kallon irin waɗannan mutanen, malam, akwai daɗi. Sai ce to in ya ji fa yanzu baya kallon huskar bayin Allah da in ka kalla ka ga annurin huskar su, kai ma kai shauƙi da fatar ka samu wannan abu, sai ji babu daɗi. Sai ce wa ma siwa zalika, amma banda wannan, falhamdulillahi ala qada'ihi, ina wa Allah godiya bisa abinda Allah ya hukunta min na makancewar idanuna. Abu Hurairah da kuke ji ko, sahabin Annabi Muhammad, ya rawaito hadisi sama da hadisi 5,000 daga Annabi Muhammad. Ala Abu Hurairah ya shiga cikin wani hali na kangi da talauci. A dai Abu Hurairah da kuke ji ya shiga hali na talauci da matsi na rayuwa, kuma duka dalilin neman ilimi. Har ta kai Aba Hurairah, Malam Jabir, yana suma tsakanin mimbarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda yuwa. Yuwa fa, in cikin sai ya kulle sai ya faɗo ya suma, kai tsammanin kamar ya mutu. Amma ƙarshe da ya yi haƙuri ya jure wannan, kuma sai gashi duk duniya ana an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Babu iri da rana za ta fito ta faɗo a duniya ba ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu ba. Haƙuri ya yi a wajen wannan da'awar, haƙuri ya jure ne wajen karatun. Malam ya tara abin da ya tara, Allah ya sanya masa albarka, ake faɗarsa a duniya. In ka ji ana faɗar wani ba banza ba, babu wanda ya fara yau aka fara ambatansa a duniya, babu shi. Ko iskanci mutum zai yi ko, to akwai buƙatar mumarasa, akwai buƙatar yau da gobe ka dinga yi kafin a fara ambatanka a duniya. Al-Imamu Jabir bin Abdullahi, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kadin mun san dai Jabir dan Abdullahi ko sahabi ne, yana cikin malamai ruwatu lil hadis. Malam ya taɓa tafiya ƙasar Sham, tafiya ƙasar Sham yayi wata guda saman raƙumi, wata guda saman raƙumi, dan dai ya nemo hadisi guda ɗaya. Yayi tahiya wata guda, ya dawo wata guda, ya jure duk juhala da za shi dan dai ya samu. A can akwai wanda ya ji Annabi ya faɗa, so yake ya je ya faɗa masa, ya ce na ji Annabi ya ce. Ni da kai a gidajenmu ana karatu mun kasa fitowa. Wani ba a unguwarsa za a zo wa'azi ba zai iya fitowa ba, wani a bakinsa za a yi wa'azi ba zai iya fita ba, wani wallahi shi da wa'azi ko wallahi sai dai wa'azin Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Bukhari, wannan dai Bukhari da muke faɗa kullum, gaji an ce akhrajahu al-Bukhari ko muttafaqun alayhi. Al-Imam al-Bukhari, malam, yana a farkon al'amarin rayuwarsa yana ƙaramin yaro, makaho ne, makancewa yake, makancewa yake. Mamarsa ta yi masa addu'a, Allah ya dawo masa da ganinsa. Bayan ya girma yake cewa sai ya yi kwana da kwanaki abin da zai ci a bakinsa wallahi sai ya rasa. Ya fito ya bar gari, ya bar gari dan dai ya nemo hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma sai ya wuni ya kwana, ya wuni ya kwana, ya wuni ya kwana, bai samu abin da ya ci ba a cikinsa. Kadifa al-Imam al-Bukhari fa, yanzu marakis da su masu suna Markazul Bukhari ba su kilguwa. Sahihul Bukhari duk gidan Ahlus Sunna akwai, ana karantawa. Amma ka ji irin haƙurin da sai da fa ya jure, baka ji ana fa Bukhari ba a haka wallahi. Malam sai da ya dage, ya jure, ya haƙuri. A cikin dare aka ce Imamul Bukhari ko sai ya kunna kindir so 15 ko so 10 sha wani abu. Ma'ana yana kwana sai ya falka ya tashi rubuta, ya tuno wata fa'ida Ta ilimi sai ya rubuta ta, yana barcin ma cikin aiki yake yi. Amma ni da kai muka kwanta sai su bahi, in mun kwanta sai su bahi, kuma so muke fa a ji a kasuwanci ne ka fara kuma baka yi to sai 12 na rana, kuma so kake a jika ka da Allah kai an ka 12 ka hito, kuma ana ma al'asar ka ta yawon ka, ka ta yawon ka, magariba babu ka, isha'i babu ka, to kuma da yaushe za a yi kuɗi a haka? Malam, in ka ji ana faɗar mutum wallahi sai ya dage. Malam Jabir, al-Imamu Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, duniya ta taɓa masa ɗaurin huhun hogoro. Duniya ta taɓa wa al'imamu Malik bin Anas ɗaurin huhun goro. Ya shiga cikin wani yanayi na damuwa a lokacin da ya fara neman ilimi. Talauci ya masa kaka gida. Malam Jabir, sai da ta kai Imamu Malik gidansa yake buɗe rihin gidansa ya cire wa'innan itacen ya je ya saida don ya samu takardar rubuta hadisan Annabi Muhammad. Ruhin gidansa, ai ana rihin itace ko? Rihin wannan yake zara wa'innan itacen da ake rihi da su, yake cirkewa ya kai kasuwa ya sayar don ya samu takardun rubuta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku gaya min, mu yanzu dan Allah wace wahala ce muka yi? Ka ji ana ta Muwaɗɗa Imamu Malik, kana ji ana Malik. Wallahi duk wanda ka ji ana ambatawa a duniya, Allah haƙuri yayi. Ba wanda ya kai wani mataki malam bai haƙura ba, babu shi. Ƙarshe da Allah ya buɗa wa al'imamu Malik ko al'imamu Laith ya samu kuɗi a wajen karatu, abin nan, Imamu Laith ya samu kuɗi a wajen karatu, ya samu kuɗi a kasuwanci. Sai kaga cewa to yanzu fa Imamu Malik yana da'a wannan, ya kamata a taimaka masa da yi masa wani ɗaurin kuɗi ko wani ɗauri da aka turo Imamu Malik, sai da ya mutu yana ci bai su ƙare ba. Ka je sadaka ta gaske malam da aka jimƙa wa Imamu Malik da ya zauna karatu kawai malam, har Allah ya masa rasuwa abin da aka ba su bai cinye sa ba. Urwatu bin Iyad, Urwatu bin Iyad wani magabaci ne, shi ɗan kasuwa ne, babban mai kuɗi ne, mutum ne mai kuɗi. Allah ya ba shi dukiya, duk inda kai sai ka maka wannan shagonsa ne, wannan dukiyarsa ce, wannan kazakinsa ne. A dare ɗaya Allah ya turo sailul arimi ta zo ta canye duk dukiyar gaba ɗaya. Ƙurmus a dare guda Allah ya canye duk abin da ya mallaka duka gaba ɗaya kaf. A cikin dare guda Allah ya murkake wannan abun. Sai ga Urwa yana murmushi, ya ce wallahi ma sarrani anna mali lam yadhhab li'anna Allah ta'ala ibtasamani bi bala'ihi. Ya ce falhamdulillahi alladhi akhadha al-faniya wa abqa al-baqiya. Ya ce ba abin da ya faranta min da rai a rayuwa a lokacin da Allah ya jarrabe ni da amshe min abin da ya bani, sai Allah ya sanya ni ba kuka nake ba, dariya nake yi. Allah ya jarrabe ka da jarrabawa kana cikin murmushi, shi ma kansa wannan ni'ima ce. Ya ce kuma ina wa Allah godiya da Allah ya karɓe min abin da yake karewa a duniya shine kuɗi, kuma ya bar min abin da ake da buƙata shine imani. Tunda Allah ya bar min da imani na, to an riga an kare komi. Al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man bin Bashir, shi jarrabawar da Allah masa ya haƙuri a kanta, makoci Allah ya masa ɗin giya, makocinsa ɗin giya malam, makoci gare sa ɗin giya, yana shaye-shaye. Wannan makocin in ya sha ya kunna music sama-sama, a kiɗa ake sama-sama, kuma wannan kiɗin baya hana wa Imamu Abu Hanifa tashi ya sallah sai ya aikin da ke cikin dare. Ranar da kullum haka ake fa, ya sha yana kaɗin magana yana zagin su. Ranar kawai Imamu Ahmad Abu Hanifa sai ya ji babu wannan kiɗin, sai ya ji babu kiɗi. Sai ya tambayi maƙotansu, ina wane maƙocina? Sai aka ce mai ai jiya aka yi raful, aka yi kame, iko sun kama shi, da aka an kai su gidan kwasu. Sai ya zo wajen khalifa na wannan zamanin, mutumin shi ne, sai ya nemi alfarma, ya ce cikin kamen da aka yi an kama min makocina. Cikin kamen da aka yi, kaji bayan Allah masu zuciya nagartacciya, wallahi yau ina ni ne ko kai, Allah ta maka Allah ya ƙara tabbatar da su a can. Amma makocinsa bai aka kama fa, kuma ɗan giya, kuma yana hana sa kwana, kuma yana zagin sa, kuma yana ji.
Ya zo wajen sarki ya ce yana neman alfarma a bashi belin makocinsa. Aka ce alfarma aka baka, duk wanda aka kama jiya dalilin ka za a sake sa. Aka zo aka sake sa. Ya ɗauko su saman abun hawa suka dawo gida. Makocin da ya kalle sa, yanzu wane da nake ma kiɗi in sha giya ina zage-zagen su, yau shi ke beli na. Malam sai ya tuba da duk abin da yake yi na sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe in muka yi haƙuri a rayuwa, to abin muke gani mai wahala ne ko, wallahi Allah zai sauwaƙar mana da shi a duniya. To wannan ɗaya ne daga cikin misalai guda 1000 malam. Wannan ɗaya ne da za mu kawo wannan misalan ko, wallahi sai mu yi shekara muna ambato labaran bayin Allah da Allah ya jarraba suka haƙura. Me ake so a nuna muna? Shine yin haƙuri a cikin al'amura na rayuwa. Cikin duk abin da ka sa kanka na duniya ko, malam sai ka yi haƙuri. Kaga tarbiyyar iyalinka sai ka yi haƙuri. Ɗanka ka tarbiyyantar da shi wallahi sai ka yi haƙuri. Matarka ka kula da ita wallahi sai ka yi haƙuri. Ciyar da ita sai ka yi haƙuri, ka nemo halal. Kai neman kuɗi kai yanzu ba ma halal ke ba ko, wallahi haramun ma yanzu sai ka yi haƙuri. Ita kanta haramun nemo ta sai ka yi haƙuri mata da halali. Shi yasa babban abin da zai taimaka mana a duniya jama'a shine yin haƙuri a cikin al'amura na rayuwa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana haƙuri, Allah ya sanya mu zamanto masu haƙuri. To Allah yake cewa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri kuka jure, wa tattaku, kuka tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ina ma'anar wa tattaku? Me jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala? Ka bauta wa Allah akan haske daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda taqa wannan fa jin tsoron Allah nan, wasu ka ce a'a, attaqwa shine yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. In kai haƙuri ka ji tsoron Allah cikin abin da Allah yake so da kuma barin abin da Allah baya so, wanda babu wani matsayi da ake samu a duniya wanda yake wannan matsayin abin yabo ne wa mutane kuma a gaban abin alfahari ne gaban Allah sai da jin tsoron Allah. Shi ya sanya Allah ya sanya babban makamin shiga aljanna jin tsoron Allah. Duk inda Allah zai bayanin aljanna sai Allah ce inna lil muttaqina, innal muttaqina, tilkal jannatu allati nurithu min ibadina, ce man kana taqiyya. Ashe jin tsoron Allah shine babban abin da ya kamata kowa ya nema. To Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu, idan kuka jure kuka yi haƙuri, kuka yi haƙuri, kana kuka ji tsoron Allah cikin al'amurra na yau da gobe, shi kansa haƙurin ku ji tsoron Allah cikinsa. Ka san akwai haƙurin da mutum yake ba don Allah ba. Eh, akwai haƙurin na an fi ƙarfinka ne. A'a, to haƙuri na Allah za ka yi don samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Malam wallahi tun da manzon Allah ya yi haƙuri ko, to don dole ne ke baka haƙura wallahi. Dan in ba ma ka baka haƙura ba ko, ba fa abin da za ka yi malam. Manzon Allah a gidansa ma fa matansa su yi masa. An taɓa zauwa za a shi annabi ya ɗauki azumi, ya ɗauki azumi, abin da manzon Allah zai buɗe baki ya gagare sa. Kuma kakka manta fa a cikin garin Madina annabin Allah, Allah ya hore masa masu kuɗi. Kai kana ganin ba wani darasi ba Allah yake so ya nuna muna? To yanzu ka auna al'umma mu ta yanzu, ka auna mu eske muna da haƙuri. Ka auna rayuwar mu yanzu da muke ta rayuwa a duniya, ina muka samu haƙurin? Yau fa mutum zai zo makaranta so yake yahu malaminsa. Yau kake fara zuwa islamiyya makaranta so kake ka fara gyara wa malaminka karatu. Yau za ka zauwa shago ka fara neman kuɗi, a kaka shago ƙarƙashin wani kake neman kuɗi, amma so kake rigar da yake sanyawa kai ma ka sa irinta, gidan da ya gina kai ma ka gina irinsa, matan da ya aura ka auro irinsu. Tsakaninmu da Allah muna wa kanmu adalci. Ai duk abin da kaga ya zan babba malam haƙuri ne aka yi. Shi yasa wallahi wannan nasiha nake wajaharwa da matasa ire-ire na, mu yi haƙuri. Babban in kana son ka ci nasara ko malam kawai kai haƙuri. Ba wani malamin tsibba da bokan da yake sa a mutum ya sama lokaci guda, wallahi babu shi, babu. Yo inda shi malamin tsibba yana sanyawa a yi sama, kana tunanin zai tsaya a Nijar ne? Shi malamin tsibba inda yana da sirkullen da zai yi sama zai tsaya a Nijar don Allah? Nawa ake samu a Nijar kin da a tsibba? Tsakanin ku ba da Allah. Ai sai dai ya koma irin ƙasashen Turai ya zauna kawai can, ya can ma yana tsibban. To amma Da yake al'amarin Allah ke tsara sa, in kai haƙuri Allah ya maka alƙawali zaka ci nasara a rayuwa. Wa annan nasara ma'a sabr wa anna ma'al usri yusra. Ba a taɓa cin nasara ba sai an yi haƙuri. Shi yasa duk lokacin da ka samu kanka a rayuwa, to malam kai haƙuri kawai. A duk inda ka tsinci kanka, babban abin da zai taimaka maka ka samu cin nasara na farin bayan jin tsoron Allah shine haƙuri. Jarabawar da Annabi Yusuf ya shiga, kana ganin inda babu haƙuri malam zai kai da wannan gwamnar a bashi kuɗi gaba ɗaya na ƙasa? Malam ba zai kai ba. Daka ‘yan uwa matasa, mu yi haƙuri. A ɓangaren kasuwanci mu rage gaggawa. Shi ya sanya masu hikima suna cewa so tari ɗaura wa kanka abin da baka kai ba yana sa ka da dama kuma baka zuwa ko'ina. A lokacin da kake samun jika 300 a wuni, wallahi babban yadi ba naka ba ne, babbar shadda ba taka bace, babban mantar ba taka bace, babbar hula ba taka bace. Malam, yi economy kin al'amarin ka tara, ka samu jarin da kai zaka iya junyawa wannan kuɗin su zamanto wasu abu. Lokaci in yayi yadi in miliyon ake sanya shi, wallahi zaka iya sanyawa. Amma muddin ka fara ka ce dole sai ka irin yadda wani yake yi, to maharin ka tattara ka san cewa an tattara labarin ka an binne sa wallahi. An tattara labarin ka an binne sa. Haka a bakin karatu, duk malaman da kaji sun shahara a duniya malam sun bi matakin da an yi lokacin da ba a san su ba. Ba a san su ba, ba kai tsaye ba ne suke fitowa kawai. Kuma ba a shahara da zagin malamai irin da'awa ta mu ta matasa ta yanzu. Kaga dole sai ka ci mutuncin wani ka samu followers, dole sai ka zagi wani ka nuna bai iya ba sannan kai za a yaba ka. Ka sa ikhlasi cikin al'amarinka na rayuwa, ka nemi taimakon Allah, za ka samu nasara a duniya. Haka mace a gidan miji sai ki yi haƙuri. Zaman aure dole sai an yi haƙuri. A kowane ɓangare na rayuwa fa sai ka yi haƙuri. Kaka ga cewa a'a su wani suna jin daɗi, babu inda ake jin daɗi a duniyar nan, wallahi babu shi. Babu wani ɓangare malam da ake jin daɗi. A duk inda ka tsinci kanka yanzu, kana ganin wai kana a daidaita, kana wahala, kana ganin wai kullum kana fama da maganin zahi da wacece, kana hangowa ne ko da za ka zuwa da wani nan ya baka labarin rayuwarsa, sai ka ji kai gwara shi so dubu wallahi. E gwara kai so dubu. Shi yasa mu yi haƙuri bisa yadda Allah ya tsara mana al'amura na rayuwa, kuma sannan mu ji tsoron Allah cikin al'amura. To Allah ce fa inna zalika min azmil umur. Wannan na daga cikin mafi girman al'amura a rayuwa, na cikin abun da ya kamata a ɗar maƙaɗawara kansa, jin tsoron Allah da kuma mi da kuma haƙuri. Ashe ka yi ƙoƙari ka nemi abubuwa guda biyu a rayuwa. In Allah ya yi maka arzikin ababen nan guda biyu ko, to malam ka dace a duniya. Me ya maka saura shine godewa Allah da kuma ƙara ƙoƙari cikin ibada. In Allah ya maka haƙuri kuma Allah ya sa ka cikin bayunsa masu jin tsoronsa, masu yin abin da yake so da barin abin da baya so, kuma ga ka da haƙuri akan jajircewa, to wallahi ka gode wa Allah, ka wa Allah godiya. Ita rayuwar ba ta samuwa 100 saman 100. Kalmar min azmil umur malam a wurare guda huɗu Allah ya ambaci ta Qur'ani mai girma. Allah ya ambaci min azmil umur a wurare guda huɗu, wanda Qur'ani ya tabbatar da wa'annan ababen. Daga ciki wannan ayar da muka karanta, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, da kuma suratul Luqman. Luqmanul Hikima da yake waɗansa wa'azi ya ce ya bunayya aqimis salata.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك لمن عزم الأمور.
Yasa akwai min inna zalika min azmi.
إن ذلك من عزم الأمور.
Yace ya bunayya aqimis salata, ya kai ɗana ka tsayar da sallah, ka zamanto mai sallah, ka tsayar da sallah, wa'mur bil ma'rufi, kayi umarni da aikin ƙwarai, wanha 'anil munkari, kuma kai hani akan abin da yake mummuna. Sai ce wasbir ala ma asabaka. Allahu akbar.
Wasbir ala ma asabaka, ka yi haƙuri bisa duk abin da ya same ka na rayuwa. Duk abin da ya same ka na rayuwa, malam, ka yi haƙuri a kai. Wasbir ala ma asabaka. Cikin magabata an yi wani bawan Allah da yake ta addu'a dare da rana, yana addu'a, yana ta roƙon Allah. Ka san mai buƙata shi in yana tare da buƙata so yake sha yanzu, biya yanzu, ko magani yanzu ko? To sai Allah ya jinkirta masa wannan abin, ba a basa ba. Sai ga shi yana ta roƙon Allah kuma bai samu dacewa ba da biyan buƙatarsa, sai ya janye addu'ar, sai barin addu'a. Wata rana sai mafalkin ana masa magana: wannan miye dalilin ka na janyewa daga addu'ar ka da kake yi kana roƙon Allah? Sai ce ya ta addu'a ne bai samu biyan buƙatarsa ba, shi yasa ya daina yin addu'a. Sai aka ce da shi, ka san me yasa Allah bai biya maka buƙatar ka ba? Sai ce bai sani ba. Allah yana jin daɗin yadda kake roƙonsa ne. In Allah ya baka zaka daina wannan addu'ar. To Allah yana son ka ci gaba akan wannan addu'ar, shi yasa Allah ya hana ka wannan abun. Wasbir ala ma asabak, ka jure bisa duk abin da ya same ka. Duk abin da ya same ka na rayuwa, mai daɗi da marar daɗi fa, sai ka yi haƙuri. Yanzu fa mutum ne fa zai aure, sai a ce masa, wane, kai haƙuri. Sai ga me yana haƙuri a ciki? Tana so na, ina son ta, muna ta masanyan kalaman soyayya, wace ce da wace ce. Bai gane al'amarin, ashe shi bule ne, bai san abin da ke fasolda ne. Wallahi sai ya shiga ciki sai ya gano ashe haƙurin fa da ake cewa mai girma ne. Haƙuri wajen ba da kayan miya, haƙuri sai wani lokacin sai ka yi ƙarin bayani, ka dawo kai da gidanka a ce daga ina kake, sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri. To wasbir alama asabak, sai ce inna zalika min azmil umur, na daga cikin mafi girman al'amurra. Ashura ma Allah ya irin wannan maganar. Allah ya ce wala man sabara wa ghafara.
ولمن صبر وغفر إن ذلك من عزم الأمور.
Allah ce wala man sabara wa ghafara inna zalika la min azmil umur. Duk wanda ya jure, yayi haƙuri, sannan kuma ya yafe bisa abin da aka masa na ba daidai ba, Allah ce inna zalika la min azmil umur. Wannan take mafi girman al'amurra da ya kamata ka nemi taimakon Allah, Allah ya azzaka da shi. Al-Ahqaf, Allah ya kawo kalmar min azmil umur. Allah ce fasbir kama sabar ulul azmi
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار.
Sai ya ce
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Allah ce fasbir. Lokaci ya ga yayi, to mu kwana anan. Wannan dai ayar mun kai ƙarshen ta, in Allah ya yarda sati mai zawa sai mu jiyo shahi insha Allah. Abin da muka faɗa to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da haƙuri. Allah ka azurta mu da haƙuri. Allah ka ba mu ladar waɗanda kake baiwa ta masu haƙuri. Allah ka sanya mu wanye lafiya. Wa bi hadal qadari kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.